Kundin Hausa Novels.
Mata iyayen giji, babi na 11. Ashe boko da sanin ‘yancin kai shi ma hauka ne? Albarka nake fata ku yi a rayuwa, fata na ku rabu da mu lafiya. Wannan jikin ya saba da wahalar Audu tun kafin ku zo duniya. Ku yi haƙuri ‘ya'yana, ku janye in dai har ni na tsuguna na haife ku. Ba su da yadda za su yi, dole suka ce da ni sun janye. Kwana na 6 a asibiti aka sallame ni. Babu laifi fuskar tawa ta ɗan saɓe. Kai tsaye su Zaliya suka wuce da ni gidan da suke zaune. Suka kai ni har gidan wata dattijuwa da ta kasance uwar ɗakunan su. Na yi ta binta da godiya. Muna zaune da daddare a falo muna cin gasasshiyar kaza. Yara na sai jana da hira suke yi. Burinsu su ga ina walwala, amma ina, sai dai na samar musu ƙirƙirarren farin ciki. Ba don yaudara ba, sai dai in ba su nutsuwa. Kwana 2 a wajensu muka dawo gida. Matan gida da maƙota sai aukin sannu suke yi mini. Masu gulma na yi, masu zunɗe na yi. Hindu kuwa muna haɗa idanu ta fashe da dariya. Ta shige ɗaki tana wani rausaya sai ka ce yarinya. Ɗakin da Usman yake jinya muka shiga, yana zaune ana shafa mishi kitson damo a hannun nashi. Ɗan Lami yana gefen shi, sai aukin sannu muke ma juna ni da Usman. Sai da mai maganin ya fita, Ɗan Lami ya faɗa ni na faɗa. Ke wace iriyar shin mai ruwa uku ce? Sha sha sha. Yara suna son ƙwato miki darajarki, amma kina gwale su, kin fi sha'awar ciwon zuciya yayi ajalinki kenan. Ya zama dole a shigar da ƙaran nan, don wallahi abun ya isa haka, tura kuma ta kai bango. To bari ki ji abun da yake faruwa tun ranar da aka fita da ke jina-jina a gidan nan. Audu har fada ya je ya ba da sanarwar duk saurayi ko tsoho ko dattijon da ya shirya aure ga yaran gidan shi kyauta, sadaki kawai zai biya. Ba wannan ba ne abun mamakin ba, wallahi har aka kwana aka wuni babu wanda ya ce yana son waɗannan yaran. Sai gulmace-gulmace ake ta faman yi a gari, wai Shatu ta kawo dadiro har gida. Hindu ta dinga bi gida-gida tana sake tabbatar ma da mata cewar kama Shatu aka yi da dadiro a ɗakin mahaifiyarta. Jibi abin da suka ma ɗanki, ke kanki jibi fuskarki, a wannan karon dole Audu ya sake ki. Gwaggo Rakiya wacce ta jima da tsayuwa a dokin ƙofa, kuma a kunnenta aka yi bayanin komai, ta ce, ya zama dole ki yarda da abin da 'yan albarkan yaran nan suka zo mana da shi. Da ba don sun yi ilimi ba, da haka za ku zama ɗaya daga ke har su, shin mai ruwa uku kawai, sha sha sha. Zaliya, ku yi abin da kuka saka a gaba, Allah ya yi muku jagora, sai inda ƙarfina ya ƙare ne kuma. Haka suka sa ni a gaba har sai da na amince a maka su Audu a kotu. Ala tilas, cikin kwana 2 Zaliya ta dawo da takardar sammaci. Ɗanlami da Gwaggo Rakiya su suka tafi da sammacin nan har fada. Ni kuwa ko da muka dawo gida, jikina sam ya ƙi daɗi, ga tunane-tunanen da suka addabi zuciyata, ga habaice-habaicen Hindu wanda ta matsa mun lamba da su a kwanakin nan. Audu kuwa sai sabgogin gaban shi yake yi, shi da Shazali gani suke za su ci banza. Ƙeta na yi na ce, mu zuba, inda da ne ba ni da ƙarfin ramawa, ba ni da muryar da za a saurari kukana. Yanzu kare na ya kai tseko fada. Allah ya taimaki mai gari. Wannan takardar sammaci ce daga kotun birni, ta Audu ce mijin ‘yarmu, da Shazali da Hindu yaran shi ne suka doka shi a gaban kuliya, suna neman a ƙwato musu haƙƙinsu da na mahaifiyarsu tun daga lokacin da aka haife su har zuwa girmansu, domin bai san komai nasu ba, kuma ya cizguna ma uwarsu ainun, don haka suna neman haƙƙinsu a wajen Audu. Gwaggo Rakiya na kaiwa nan fada ta ɗauki tafi da sowa, sai da mai gari ya dakatar da su ya dubi Gwaggo Rakiya ya ce, Rakiya, ni ina ganin da an yi sulhu a nan fada da zai fi, duk da na san dole Audu da Shazali su amshi kiran kuliya, amma yara za su kai ƙarar mahaifinsu, shi fa tuwo ba a sauya mishi suna. Gwaggo Rakiya ta ce, amma in ba a sauya ma tuwo suna ba ai hannunka yana ruɓewa ka je asibiti a yanke maka ko? To da ka bar shi mana, kaga in bai ci gangar jikin duka ba. Fada ta yi shiru, kowa sai da ya kaɗu da wannan lamari. Aka saka su Zaliha a gaba, aka yi ta tattaunawa a kansu cewar ba za su yi albarka ba. Mai gari ya tashi fadawa biyu ya sa su yi mishi kiran Audu. Audu yana zaune yana shan fura, Hindu kuma tana gefen shi, sai sake zuga shi take yi akan lallai ko cikin gidan nan ne tunda da samari ya tursasa musu su auri su Shatu kowa ya huta, dan ma baka zuwa sha'ani da ka ji yanda ake zagin Shamsiyya da ƙattun yaranta, kuma abin takaicin zagin har ta kan nawa yaran yake saukowa. Yanzu Hannatu ma cewa fa ta yi inda gaske su Shatu suke yayyanta ne ba zai iya auren ta ba.
Cikin dabara yanzu nake son ta yi min kiran yaron mu zauna mu tattauna. Audu ya ce, shawararki mai kyau ce sosai Hindu. Ni dai na yi dacen samun mace mai hangen nesa. Ai ni ban tuno da samarin gidan ba, da ba zan fita har dawa ina shelar masu auren su ba. Sallamar Salama suka jiyo a ƙofar ɗakin. Hindu ta amsa mata. Baban Shatu, mai gari ne ya aiko a yi kiranka. Manzannin suna waje. To gani nan Salame. Miƙewa ya sa babbar riga ya kifa hular shi. Eh, bari in je ɗin Hindu. Ƙila an samu wanda ya daki ƙirji zai yi jihadin auren ɗaya daga cikin yaran nan ne. Yana kaiwa nan ya fita. Hindu ta sauke ajiyar zuciya na cin galaba akan raba Audu da yaran Musina da ta yi. Zainaba ce ta shigo cikin ɗakin Hindu da kururuwar ihu, fuskar ta duk a kumbure da halama duka ta ci sosai. Ma'aikin Allah na Madina, ni Hindu. Haɗarin bodi kuka yi ne Zainaba? Cikin kuka ta ce, Fatsima ce ta sa Tanimu ya rubuta mun takarda saki uku, kuma ya ce in taho da yarana baya ƙaunar mu, bayan ta sa ya yi mun mugun duka. Diyar Zainaba ce ƙarama ta shigo mai sunan Hindu, ga goyo ɗanye a bayan Zainaba. Yawale. Karima yarana kallo yake yi, masha Allah kowanne cikinsu ya ginu da tarbiyya, ga su da mugun haɗin kai da soyayyar junansu, gashi kowa yana da abun hannun shi. Yaran mowa Kumatu kuwa Saminu ne da dama-dama a cikinsu, amma du sauran ba sa sana'a sai yawon balbal da bin inuwa. Muttaka kuwa yayi nisa baya jin kira, yanzu haka yana can a kulle a kurkukun bayan gari. Mai gari ya sa an kamo shi da abokan satar tashi ya garkame su a mari. Babu irin bori da tumamin da Kumatu bata yi ba a tsakar gida. Musina, na yi mamakin abin da kike shirin sa yara na su yi, watakan ba kya ƙaunar ki ga muna zaune lafiya. Shin me Kumatu ta yi miki da kika ƙi jinin yaranki su haɗe kansu da yaranta? Duk abin da yaranki suka kawo miki sai dai ki ci ke kaɗai. Kin nuna musu ban da galihu a wajenki, kuma baki ba su tarbiyyar su kula da yadukkan su Kumatu ba. Wai dan ɗiban albarka har Jamilu ya mallaki garjejen fili a ƙauyen nan, amma ni uban shi ban da labari. Musina, ga gonakai da ya mallaka da sa hannun mai gari, amma ni ina nan hoto jibi yanda na dawo don tsabar wahala. Komai nawa ya ƙare don baƙin hali. Yarana na da arzikin amma kin hana su su taimaka mun. Wallahi zan kafa dokoki a gidan nan kuma dole a bi. Zaman zai sauya ko don haɗin kan yaranmu. Ni dai ban ce uhun ba bare um'u. Jira nake yi ya gama zazzago duk abin da yake cikin cikin shi tukunna. Su Jamilu sun yi tsuru-tsuru suna kallon mahaifinsu. Ba taɓa yin zama irin wannan ba a gidansu sai yau. Daga yau duk abin da yaran wajenki suka siyo suka kawo miki na ci ko sutura dole ne su siyo da yadukkansu. In ba su da halin yi muku duka sai su yi haƙuri. Nan Alawiya take wucewa da babban buhu shaƙe da kayan alatu, busasshen kifi a miyarki kamar zai yi magana, amma baki ba su tarbiyyar su kula da ni ba. To ita ma duk wata in ya ƙare duk abin da ta siyo a raba da Kumatu. Jamilu da yake ɗiban hatsin da bai wuce rabin buhu ba ya ba mu shi ma na soke dole ya raba duk hatsin da ya samu gida biyu, rabin rumbunki, rabi rumbun Kumatu. Bayan ya ware na siyarwa. Ke ma Kulu ina jin labarin jar miyar da kike kawo ma uwarki cike da zabi duk wata. Daga yau ko ki haɗa da Kumatu ko ki bari. Ita kanta Kattume 'yar gatan uwa da tana wajen zaman nan wallahi sai na bige ta ma, don ina jin hidindimun da take yi ita da mijinta a gidan nan, amma daidai da hatsi baki taɓa bari ta auno ba, ta auro ma Kumatu ba. Sannan Alawiya da Zubaida duk su fitar da mijin aure. Na gaji da ganin su a gabana ana yi min ɗan kallo a gari. Wani irin numfashi ne yake yi da ba dan yara ne a gabanmu ba da yau Yawale ya ga hau irin namu na masu haƙuri. Waigowa ya yi wajen su Jamilu da suke jere da Saminu. Kai Jamilu, na haɗa ka da Zulai ‘yar wajen yayana Jamilu ka aure ta. Mun gama maganar da yaya Jamilu, tuwo na maina. Kai kuma Mustapha sai ka auri Marka yarinyar Mudi, duk a haɗe a yi auren da na Kasimu. Ke kuma Sauma iya mun gama magana da Zaidu zai aure ki haɗa ki da Harira, za ki ci gaba da zama a cikin gidan nan. Gida bai ƙoshi ba ba za a kai ma dawa ba. Alawiya, Zubaida, ku fidda mijin aure nan da mako guda, in ba haka ba akwai samari fal gidan nan zan tilasta musu su aure ku, duk da ba za su so auren fitsararru irin ku ba. Kasimu ka samu Saminu zai yankar maka fili, kuma Jamilu ku same shi a yanka muku, kuma Jamilu ku same shi a yanka muku. Kallon Yawala kawai nake yi, ko kunya baya ji, sai hukunci yake zartarwa akan yarana da na gama wahala da su a kansu, har yake tunanin haɗa Jamilu na da Zulai yarinyar da zubar.
Yarinyar da ta zubar da ciki watan jiya yawon bin maza take yi kwararo kwararo. Ita kuma Marka ba ƙaramar fitsararriya ba ce, don ko aiki ko aike uwarta bata isa ta sanya ta ba. Su ne za a aura ma yarana don an ga Allah ya tallafi rayuwarsu, komai ya wuce, rayuwa ta yi mana shar. Su Jamilu sai kallo na suke yi, kallo irin na ki yi mana rai. Ni dai Yawala da Kumatu nake kallo kawai, cike da maɗaukakin mamaki. Sannan Kumatu, zan ci gaba da muku rabon kwana ke da Musina, kuma duk nauyinta da ke kaina zan sauke mata. Fata na ku zauna lafiya. Kutumar bura ubanka. Yawala, kai ne kake faɗan haka da bakinka? Ban san sanda bakina ya suɓuce na narko wannan ashariyar a gaban yara ba. Duk suka kalle ni, na yi maza na sauke kaina. Yawala kuwa sai murmushi yake yi, babu alamar fishi ko tunzura akan ashariyar da na narko mishi. Kallon su Jamilu yayi ya ce, ku tashi ku tafi, na sallame ku, Allah ya yi muku albarka, a yi haƙuri kuma a yafi juna, komai ya wuce. Yaran kirki. Sai washe baki Yawala yake yi, na san dukiyar hannunsu yake kallo kawai. Ina kallo yaran suka watse, a fitar su ke da wuya na miƙe. Yawala, bari ka ji in faɗa ma, aure ni da kai ya ƙare daga yau. Yau ka ji kana son ka sake mayar da ni matarka saboda yarana sun samu arziki, ni kuma ina baƙin cikin ka ci dukiyarsu, har kake cewa wai duk abin da suka kawo min sai sun ba Kumatu. Da kai da Kumatu Allah ya tsine muku albarka, ‘'yan iska, ‘yan kutumar uba. Kuma wallahi babu ɗana guda ɗaya da zai yi aure a zuriyarka. Yaro na da ya salwanta sanadiyar sharrin da Kumatu ta yi mishi ba zan yafe ba, sai wutar Allah ta ce ku. Da Yawala da Kumatun duk baki suka buɗe suna kallo na, dan na fusata ainun. Shi kuma Yawala sai lallashi na yake yi saboda yana son cin banza. Kumatu ta ce, Musina, Yawalan kike zagi haka? Wani mugun kallo na jefa mata na ce, da ke da shi kun yayi ƙanwar bura ubanku, wakilin ɗaurin aurenku ya ci uwatai. Haka na fice a ɗakin kamar kububuwa, ina huci dan jikina har kyarma yake yi mun. Na koma nawa ɗakin. Duk yaran suna tsaitsaye sun yi carko-carko, su kansu ba su taɓa gani na a cikin irin wannan yanayin ba. Hakan ne ya tilasta musu yin shiru gudun kar su faɗi wani abun da zai kuma tunzura ni. Kulu ta kasa tafiya gidanta, da dukkan alamu kwana za ta yi. Matan duk suka baibaye ni. Laila. Da idanu na bi Shehu ina karantar yanayin shi kawai. Laila, tunda babu gaisuwa, ina wuni? Murmushi na yi mishi na miƙa mishi Ɗahiru, ya sa hannu ya karɓe shi yana kallon shi. Take sai fuskar shi ta sauya daga fara'a zuwa akasin haka. Ina wuni Shehu, ka zo lafiya? Lafiya lau Laila, kuma na fito jeji lafiya Allah, har ma an zaɓe ni a matsayin wanda za a ba mu kujerar sarkin mafarauta. Har an saka rana, sai dai ina fargabar abin da ka je ka zo, saboda wannan yaron naki zai iya kawo min cikas a mulki na. Hakan ne yasa zan ƙara aure Laila, har ma an saka bikin namu saura kwana 10 cif. Ban yi mamakin auren da Shehu ya ce zai yi ba, maganganun shi sun fi bani mamaki. Auren mace sama da ɗaya haka addininmu ya zo da shi, muddin in miji zai iya adalci a tsakani. Malam Bahaushe yana girmama lamarin ƙarin aure sosai, musamman ga mu 'yan ƙauye. Dan ɗan ƙauye iyakar jin daɗin shi ya ƙare a kwanciyar aure da mace da mace ne, shi yasa suke girmama dare. Balle Shehu da ya fi ƙarfi na, dan na yi imani Shehu ya fi ƙarfin mace biyu ma. Amma auren nan babu makawa zai yi ne dan ya mayar da ni bora. An gama canfa ni cewar ni mai farar ƙafa ce. Allah ya sanya alkhairi. Na taya ka murnar cin nasara. Zama zakin mafarauta. Aure kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Ina neman alfarma Shehu. Jin ban ɗaga hankali na ba yasa Shehu ya sassauto. Ina jin ki Laila. Ni sawa na yi cikin ɗacin rai da ƙuncin zuciya na ce, saura kwana 10 mu yi 40, ina son ka ƙara min kwana 10 a kai, saboda zan yi ziyare-ziyaren dangina, har can dutsen ma nake son zuwa wajen Baba Kande. Kai ya sosa ya ce, babu komai, za ki iya ƙara kwana 10 a kai ma, ba ki da matsala. Karɓe shi ki kwantar da shi, ni zan koma. Hawayen da nake dannewa ya zubo min ganin yadda yake nuna halin ko in kula akan Ɗahiru. Na san ni da Ɗahiru cikin garari za mu yi rayuwa a hannun Shehu. Ga aure zai yi saboda ya samu kwanciyar hankali a wajen matar da zai aura. A tunanin shi ma na gama tashi a aiki, tunda ya gama buɗa ni.
Ya nakasa mun ƙafata, tawa ta ƙare ko? Maza mutanenmu, Allah ya gafarta ma Aisha ɗan Kano. Kallo na yayi ya ce, Laila kenan, ashe ba za ki gode mun ba da na zaɓi in ƙara aure ba tare da na sake ki ba? Kin san irin ibtila'in da zai shafe ni a sanadiyar wannan abin da kika haifa kuwa? Ba ki da labarin yanzu haka a gida, amma na daina siyan kayan siyarwan da su baba suke sayarwa saboda ba za a iya aiko yara ba. Shine har kina da idanun kuka da zan ƙara aure. Me yasa mata ba ku da adalci ne? Ku ba za ku tausaya ma maza ba? A al'adance laifi ne babba in ya ɗago ya a al'adance laifi ne babba in ɗago in kalli Shehu ma a yayin da yake cikin fishi, in kuwa na mayar mishi da martani tamkar na aikata wani zunubi ne mai girma. Dole na haɗiye maganganun da Shehu ya dinga yaɓa min. A wajen ya fita ya bar ni, Ɗahiru na rungume a hannuna, ina jiyo Shehu na gaisawa da malam da ya shigo yanzu. Shehu. A Shehu, kai ne a tafe da rana haka? Cewar malam. Shehu cikin girma da ladabi ya gaishe da malam, yake kuma labarta mishi batun zai yi aure nan da kwana 10. Su Dadda suna tsakar gidan suna jiyo su. Malam ya ce, na ji labarin a wajen Buba, dan jiya na shiga Dutsen ma ɗin na je cin kasuwa, kuma ya labarta min komai. Fatan mu yaran nan Allah ya ba su zaman lafiya a tsakaninsu kawai. Ina taya ka murna, sarkin mafarauta. Dariya da Shehu da malam suka saka ya yi musu sallama ya fita. Ta Asibi. Malam, ni na kasa gane wannan zarwancen da kuke yi da Shehu fa. Murmushi malam ya yi tare da nufosu a gefensu ya samu waje ya yi ma kanshi mazauni. Auren da Shehu zai yi ba kowa zai aura ba sai Asiya ‘yar Kande ƙanwarki. Ta Asibi, Malam Buba mahaifin Asiyan ya shaida mun wai sun fi shekara guda suna nema Shehun ya auri Laila, da kaɗan suka soma nema. Abin da Allah ya nufa annabi sai ceto. Dadda ta ce, Asiya dai ɗiyar ƙanwar yaya uwa, ƙanwar yaya uwa ɗaya uba ɗaya, ita Shehu zai aura malam. Ai ana barin halas dan kunya, duk matan da suke a gari bai ga wacce ta yi mishi ba sai Asiya, yarinyar da ta je birni ta gama buɗe idanunta a gidan aiki da aka kai ta. Ta Asibi ta ma rasa ta cewa, ta rasa dalilin da yasa ‘yar uwarta ba ta ƙaunar farin cikinta. Gashi su biyu rak iyayensu suka haifa. Ta so ta auri Malam Zangina dan ta so ta ribace shi ya juya mata Asibi baya, amma da yake ya fi sha'awar mace mai kunya, yasa ya yi wa Kande tawaye. Da bata samu hakan ba sai ta ƙulla zazzafar gaba da ƙiyayya tsakaninta da ‘yar uwar tata. Ta Asibi kasancewar ita ce babba sai ta yi ta yin haƙuri da halayyar Kande. Ta ci gaba da janta a jiki, ta ci gaba da ziyartar ta, tana kuma yi mata alkhairi. Shine daga baya ta saki jikinta, ashe ta ciki na ciki baƙin ciki ta Asibi ta dinga haɗiya. Malam ya ce, Ta Asibi, na ga kin ƙume, abin da nake so da ke shine ku yi haƙuri ku duka, kuma ku taushi zuciyar Laila ta daure ta yi ma Shehu biyayya akan auren ‘yar uwarta da zai yi, ta ci girma ta kame kanta a matsayinta na babba, kuma ku daure kar ku nuna ma Kande wani abu na sosuwar rai gudun lalacewar zumuncinku. Da Laila da Asiya duk naki ne, abin da Shehu ya yi ba laifi ba ne tunda ba Allah ya saɓa ba, sai dai yin hakan ya kauce wa al'adar Malam Bahaushe. Mu da aka sani da yakana da alkunya. Kande za ta zo yau, haka Malam Buban ya faɗa mun. Yana kai aya ya kurkure bakin shi da ruwan buta, ya ja langar abincin shi ya soma cin kwaɗon zogale. Bai ida gama ci ba sai ga sallamar Kande da ɗan buhun kayanta a ƙunshe. Asiya na biye da ita. Ta Asibi ta kalle su dukkansu tana jin wani zafi da zugin Kande. Malam Zangina ne ya maida ta ya mata ta ido, sai ta ɗan saki fuskarta. Kande, ku ne tafi a kwanɗaɗɗiyar ranar nan? Maraba lale, sannun ku da zuwa Asiya, cewar Dadda kenan dan ta Asibi ta kasa iya sarrafa harshenta balle ta yi musu sannu da zuwa. Kande ta yada buhun kayanta tana faɗin, wash Allah makashin kakata. Rakiya, Malam Zangina yau baka fita ba kasuwar ba ne? Cikin girma ya ce, na fita, abinci dai na dawo ci sai in koma. Jafaru shi ma sai ya je ya ci. Sannun ku da hanya. Gaggaisawa aka yi dukka, Malam Zangina ya wanke hannun shi ya musu sallama ya fita. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba. Kar dai ku manta, Ku mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bugi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki ba.